Marhaban ku ƙara zuwa tashar mu mai albarka ta Malik Hausa TV, tashar al'umma. Danna subscribing da kuma da liking akan bidiyon kuma akan lokaci, domin hakan fa ya baka damar ƙara sake ziyartar mu duk sanda kai ra'ayi, mai sauraro. To yanzu kuma ga kaɗan daga cikin shirin Labari Na season 3 wanda zai faru a gobe in Allah ya kai mu da lafiya, wanda Aminu Saira yake ƙoƙarin saki a gobe. Masu saurare, tun bayan kafin mu kawo muku wannan shiri, kada ku manta fa da abin da ke faruwa a baya a Labari Na wancan season 1 da 2 ɗin, wanda aka sa Mahmud da Laila da kuma Nafisa Abdullahi, aka zo aka cire su daga cikin wannan Labari Na. Da dai wasu sun ce tabbas wai hatsaniya ce irin ta manya-manyan jarumai ta faru, domin wai manyan jarumai ba su iya zama a guri ɗaya ana cin kashi wa juna ba. Sannan kuma kada ku manta, haka aka zo a cikin Labari Na season 3 aka ƙara raina al'umma hankali gurin wai an canza su mai fuska. Sannan bayan na aka zalika dai a cikin labarin nasu dai again dai an ƙara samun wa'in tangarɗa da aka zo aka shigo da raba gardama, kuma wancan bai ƙare ba aka ɗauko wannan labari. To mutane, ya kamata ku tsaya ku dinga tunani kafin a dinga kallon abubuwa, domin tabbas Labari Na shiri ne mai dogon zango, sannan Labari Na shiri ne na al'umma, kuma Labari Na shiri ne wanda ke faɗakarwa da abin da ke faruwa ga 'ya'yan masu kuɗi da kuma 'ya'yan masu sarauta, da kuma yana matuƙar nuna cewa mutum ne yana ɗan ƙarami Allah ke ɗaukaka shi, kuma Allah ke azurta shi lokacin da ya ga dama a sanda ya so. Amma Labari Na tabbas dai Aminu Saira akwai abin da yake tunani, domin kada ku manta da cewa fa Aminu Saira tsohon mai shirya fina-finai ne na Kannywood, wanda ya jima yana ana fafatawa da shi, wanda ana damawa da shi a harkar ta Kannywood wajen shirya fina-finan Hausa da kuma dai shirye-shiryen wasu seasons ɗin. Yanzu shi ne ya dawo zuwa ba bayyana shirin Labari Na mai dogon zango. Domin fa ya kamata a ce fina-finan Hausa na Kannywood su ringa tsayawa suna tantancewa domin ganin an kawo shiri tun daga farko har ƙarshe, ba wai a ɗauko a ringa katsewa ba. Wannan ba irin tsari ne na ƙungiyar fina-finan duniya ta Indiya take yi ba, domin duk fim ɗin Indiya ana kaiwa ƙarshe. Kuma ni ba wai ina kare fina-finan Hausa ba ne ba, a'a, ba Indiya ba ne ba, kawai dai ya kamata dai daraktoci su dinga dubawa suna gyara fina-finansu na Hausa domin ganin an kawo ƙarshen shiri sannan a tafi wani. Wannan shawara ce ga Aminu Saira idan ya ɗauka ko kuma dai akasin haka. A matsayin mu na masu kallon Labari Na kuma sannan masoya Labari Na, muna so mu ga alamar comment ɗinka kan bidiyon mu game da cewa Aminu Saira ya kamata a ce a tsaya da Labari Na ko kuma bai ci a ce a tsaya a shiga wani labarin ba, ko kuma dai abin daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Huta lafiya, mu haɗu a cikin shiri na gaba domin ganin wani da nauyi da mun ɗora ta shi ta mutum Malam TV. Huta lafiya.